Kishiyata. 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 Kishiyata.
Hello, Anti Bilki. Na wuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba hatsari, Anti Bilki, a ina?
Hello, Ahmad. Ya dai? Barka dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What? Inna lillahi.
Anti Bilki ta kira ni ta ce Abba ya yi hatsari, da gaske ne?
Husna, da gaskiya ya haɗari.
Abba ya mutu ko ba ta san gaya maka gaskiya?
Zauna, zauna. Kinga, ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Kowane mai ran mamaci ne. Kullum nafsin za'iqatul maut.
Kishiyata.
Alhaji, haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kansa.
Amin da manzo.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Na da haɗa su daga ƙauye nake jin rasuwar Alhaji Iliya. Allah ya ji kansa.
Wallahi.
Allah ya masa rahama.
Ai yau sati guda kenan da rasuwa Alhaji. Allah ya ji kansa.
Amin.
Yau ɗin nan aka yi sadakan bakwai.
Allah ya gafarta masa.
Amin da manzo.
Allah ya sa ya huta.
Allah sarki Alhaji, shi ke ɗaukar ɗawainiyar makaranta na, shi ke biya mun. Allah sarki.
Allah ya gafarta wa Alhaji. Allah ya gafarta wa Alhaji.
Amin. Amin. Amin ya hayya qayyum.
Wai an ce azu ne ko?
Wallahi. Ai tafiya za su yi. Sun shirya za su yi tafiya, ba ma su bar gari ba fa. Wallahi kaddara ta zo. Ba ma su bar gari ba. Ballantana a ce wai a hanya ma. Ka san mutum baya wuce lokacinsa. Dan takun kaɗan shi za a yi. Allah ya gafarta masa.
Allah sarki, kwanan nan muka zo muka ce wa Alhaji ba mu da kuɗin haya ya biya mana. Allah sarki.
Da sarki Alhaji.
Allah ji kansa.
Amin.
Allah sarki. Ai halinsa ne.
Allah sarki. Ai wato ‘ya'yana da aka aurar, Alhaji shi ya musu komai. Ba abin da ya bari ne.
Ai ba da kaɗan ba.
Ai an yi rashin mutumin kirki.
Ai ba da kaɗan ba.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah gafarta masa.
Amin.
Alhaji, bana mamakin duk abin da aka ce yayi.
Allah ya ji kansa.
Amin. Amin.
Ai sai haƙuri. Tun da aka yi rasuwan nan kullum sai an samu mutanen da suka zo suka faɗi ayyukan alheri ko abubuwan alherin da ya musu. Ai ba ƙaramin rashi aka yi ba, babban rashi aka yi. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Wallahi Alhaji ba ƙaramin bango ba ne al'umma. Wallahi.
Assalamu alaikum. Haba Mudi, me haka kuma? Wai an yi bakwai ma ba za ka daina wannan kukan ba. Me yasa kullum sai ka yi kuka a gidan nan?
Wallahi da kalle ka da kalle Alhaji wanda mu ya raina.
Sai ka masa addu'a, addu'a za ka yi ba kuka ba.
Ga albashi.
Albashi.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya.
Ya ƙara haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta abu.
Amin.
Umma Mero.
Na'am Ahmad.
Na wuni.
Lafiya kalau.
Ya gajiya, ya ƙara haƙuri.
Haƙuri da godiya.
Allah ya gafarta mishi. Sannan Hajiya ne. Sannan ku? Nabila. Ya gida. Ya ƙara haƙuri. To Allah ya gafarta mishi. Ya jikin ustaz kuma?
Da sauƙi, da shi ma aka yi addu'a, amma ya je asibiti.
To Allah ya ƙara mishi lafiya. Husna.
Na'am, na'am.
Na ce ban ga Jamila a waje ba.
Mun yi waya da su, suna hanya su ma. Za su zo insha Allah.
To Allah ya kawo shi lafiya. Hajiya.
Na'am.
Na ce akwai wanda za su zo daga Abuja, ya kamata a ce ina waje sai na gida na tare su.
To Allah ya kawo su lafiya.
Amin summa amin.
Ahmad, ka fito? Ahmad, akwai wata magana da nake son yi da kai.
To kawo.
Tun da muka zauna a gurin nan. Tun mutumin da ya zo gaisuwa yau tsawon kwana 7 kenan. Kowa alkhairi yake faɗi na Alhaji.
Tabbas.
Daga wanda zai ce ka yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya biya min makaranta, ya taimaki rayuwata, ya taimaki iyayena. To, na tabbata da cewar 'ya'yan da Alhaji ya haifa kai ne namiji kuma babba a cikinsu. Ragowar 'yan uwanka mata ne. Ahmad, ina son kai koyi da mahaifinka. Duk da na yadda kai na sani, ni shaida ne kai mutumin kirki ne. To, amma ina son ka zama hannun dama idan ya bayar, hannun hagu bai san ma an bayar ba. Hannun hagu idan ya bayar, hannun dama bai san ya bayar ba. Wannan shine siffa ta mahaifinka. Allah ya ji ƙanshi.
Amin kawu. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da wannan nasihar da ka yi. Kuma insha Allah a koyaushe a rayuwata zan dinga tunawa da ka zama kamar uba a wajena. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Alhaji Jamilu! Yo Allah ya.
Mudi, ya ƙara haƙuri.
Ina wallahi da godiya.
To Allah ya ji kan Alhaji.
Kowa da gani suka ba yake min da Alaji Alaji.
Ka fi shirme da Allah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Jamilu, na wuni.
Ahmad ya ƙara haƙuri.
Wallahi alhamdulillah.
A gajiya? Ta lafiya alhamdulillah.
Lafiya sannan ku dai. Ya haƙuri.
Ya ƙara haƙurin alhamdulillah.
Allah ya ji kansa.
Madalla.
Allah ya masa rahama lafiya lau.
Ya hanya, sannu da zuwa.
Allah ya yafe masa.
Amin summa amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Sannu fa. Bari in shiga ciki in yi masajiya gaisuwa.
To masha Allah sai ka fito. Madalla. Kai, kai, da ka zauna. Da ka zauna! Kana jina ko Ahmad? Wato, za ka ji Bahaushe yana cewa babba juji. Babba juji. To babba jujin fassarar abin da ake nufi shine kai babba da Allah ya zama mu da kai babba. To sai ka ji sannan sai ka ƙi ji.
Amin kawu.
Ya mace haƙuri ake da ita. Za a yi maka wani abu da zai samanto ɓacin rai ne. So ake a ga kayi fushi. Amma a lokacin girman yake zuwa, a lokacin ake nuna haƙurin.
Haka ne kawu.
Gaba ɗaya na san ba za ka iya zama Alaji ba, amma ragama gaba ɗaya tana hannunka. Ka yi ƙoƙari ka zauna da 'yan uwanka mata amana, ka kula da rayuwarsu, ka ba su iya gwargwadon abin da za ka iya. Ka gode Allah da mahaifinka ya ɗora ka akan kasuwanci, ya ɗora ka akan tafarki mai kyau, kuma ka samu foundation mai kyau.
Insha Allah.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka, Allah ya cika al'amuranka.
Amin kawu, Allah ya saka da amin kawu. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi insha Allah koyaushe da dinga tuna maganganun da nasihan da ka yi min. Koyaushe zan dinga tuna nasihan da ka min kawu in Allah ya yarda.
Kar ka damu, duk lokacin da kake da wata shawara ko makamancin wannan abin da kake ganin kana da buƙata, ni ba zan iya maye ma gurbin mahaifinka ba, amma abin da Allah ya bani iko zan maka tsakanina da Allah.
Allah ya zumunci. Da kuma kawu, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode,
Allah ya bar zumunci.
ni zan koma, za mu tafi.
Ba damuwa, bari na taka maka.
To madalla. Alaika biyu. To Alaika biyu.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, sai mu tafi ko?
Alhaji, tafiya za ku ne?
A'a. To eh wallahi za mu tafi, za mu tafi.
To mu je sai in taka muku.
To masha Allah, madalla, ba damu.
Eh, mu je.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan da ya fita Rahama shine Jamilun da ake faɗa?
Eh, shi ne Jamilun da ake faɗa. Hatta 'ya'yanta ma tare suka haife shi.
Ikon Allah. Sai ga shi matan da ya fi sake ta auri surukansa.
Ai Bashariya ma ta ce min idan ta idar da iddarta shi zai aure ta.
Ki ji, ina aka taɓa yin irin wannan kwamacalar? Sirikinsa ne fa.
To ai an ce tun da aka yi rasuwan nan kullum yana zarya a gidan nan. Ta safe daban, gaisuwar safe daban, ta yamma daban.
Eh to, ai wannan kin ga sirikinsa ne zai iya zuwa.
Shi kaɗai ne siriki a gidan nan? Ko da walakin goro a miya?
To ai tunda kika ji ana ta wannan yaɗa jita-jitan ƙila gaskiya ne.
Gaskiya.
Shakka. An ƙware a munafurci. Na shakka. Ai haka, ai haka. Ana munafurci. Ba kunya ba tsoron Allah. Kun zo gidan makoki. Kun dasa munafurcin mutane. Allah ya shirya ku. Tsara ki ban guri. Yawwa. Husna.
Na'am. Ya Hani.
Wata magana na zo miki da ita.
Wace iriyar magana? Ina jin ki.
Wai aka ce gobara da kogi maganinta sai Allah. Wani tsegumi na zo miki da shi wanda tsegumin na yayi bala'in ta min da hankali. Na shiga ruɗani.
Ina jin ki ya Hani.
Husna,
Na Umma.
Me ya faru, me ya same ki?
Ba komai Umma.
Wanne irin ba komai? Kin fita salin alin kin dare a ɓace. Me yake faruwa?
Umma ba komai.
Yaya Hanne. Wai lafiya Yaya Hanne ke ta Safa da Marwa haka?
Yanzu dai kin ji dai abin da nake gaya miki ko?
Wani abin ne ya faru?
Ai da kin yi allanki tuntun da kin mallaki kadarorin da ba a tunani, amma kika yi fufurfus kika mai da ni ban san me nake yi ba. Yau ga irin ta nan ga ranar ta.
To wai Yaya Hanne, wai idan har mutuwa bata zame miki ishara ba, menene zai zame miki ishara a doron duniyan nan? Wanda fa ya tara dukiyan nan ma ya tafi. Kuma Yaya Hanne, idan har rai yana da iyaka, ya za a yi dukiya ba zai kare ba, dukiya abin banza.
Yau ai ke sai da abin duniya ake neman lahira. Yanzu ke da kin kwantar da hankalinki, ko kuma in ce da kin bari Alhaji ya mallaka miki kadarori har da gidaje a ciki, da yanzu kin zuba yan haya a ciki. Ko ba komai, akalla da kin tsira da wani abu tun kan a zo maganar rabin gado.
Dan Allah Yaya Hanne, ki banne in ji da mutuwan nan da aka yi min. Wai da mutuwan zan ji ko kuma da wa'innan sambatin naki wa'inda ba su da lissafi?
Dala malama gafara cin ki rufe min baki kin ji ko? Na san idan aka biye ta taki sai an cuce ki wajen maganar rabin gado a cikin gidan nan. Daɗin alhamdulillah na gode Allah daɗin ta ina cikin gidan nan babu wani ɗan iska da ya isa ya cuce ki. Komai akan ido na za a yi sa wallahi.
To wai Yaya Hanne, waye ya gaya miki cewa za a cuce ni?
Ai dan ki ya rufe. Ai ba za ki gado komai ba yanzu. Alhamdulillah daɗin abin kina da juna biyu a jikinki. Kuma farin ciki na ba za a taɓa rabon gadon nan ba sai an jira kin haihu. Kuma da kije in gaya miki Mero, insha Allah da izinin Allah ina addu'a. ‘Yan huɗu za ki haifa, ‘yan huɗu kin ga ‘yan huɗu. Kuma duk maza. Ai in gaya miki idan kika haifi ‘yan biyan nan duk maza. Ai ba wanda zai fi ni farin cikin a doron duniya sai na zuba ruwa a ƙasa na sha wallahi tallaki na san mun kwashe mun lashe kamai. Da izinin Allah. Tunda na ga kanki da motsi. Kin ƙi ki buɗe ido. Kin ƙi ki shine your eyes. Kin ƙi ko? All right. Munafuka? Aula ba kike mana? Yau Allah ya tona asirinki, Allah ya kama ki munafuka.
Akwai wata babban munafuka wanda take haɗa husuma a cikin gidan nan irin ki, har kina bakin da zaki buɗe baki ki kira wani munafiki, ga kinan munafuka. Da garsuwan mutum kina so ki haɗa husuma, munafuka azzalima kawai. Ki har kina bakin cewa wani munafiki? Tunda ina jin ki ba irin zigan da ba kiya yi, har kina maganar raba gado. Yaushe ya mutu?
Ke asuwa, wai aka ce kare da gudun layya. Na ce ke asuwa!
Ai ɗazu ina ganin ki lokacin da Jamilu ya zo gidan nan. Bayan ya tafi, kika bi Husna har kicin, Allah kaɗai ya san wani munafinci ka je ki kitsa mata. Tun da kika bi ta kicin nan har ta dawo cikin gidan nan har ta bar gidan nan babu wala a fuskan baiwa Allah nan.
Na ga alama ki bilki. Kin daɗe kina sa min ido a cikin gidan nan. To wallahi ya ishe ki haka.
Ya zaki da ni? Ba yadda kika iya da ni kuma muna nan da ke a gidan nan. Ƙarshe dai sai gidan ɗan gwaggo zaki koma.
Yau gidan ɗan gwaggo ke magana? Ai gara ni zan koma gidan ɗan gwaggo. Ke kuwa fa. Ai ba yadda kika iya da ni Bilki a cikin gidan nan. Na zame miki kadangaren bakin tulu. A banne ɓata guri. A karni kuma komai ya lalace. Tsabar ta ƙare miki ta lalace miki. Kin rasa ma inda za ki kama. Wai mudi mai gadi kike shinshinawa. Saboda tsabar ta ƙare miki.
A'a.
Yaya Hanne, wai lafiya kuke ta hayaniya a cikin gidan nan? Kar fa ku manta. Mutanen da suka zo ma ko watsewa ba su yi ba.
Mero, wannan yarinyar tsabar munafurci, wai kawai ina fitowa na ganta kawai. Ta sai ta kunne tana jin abin da nake faɗa. Tsabar munafurci!
Kai, kai.
Bilki, ki kiyaye ni.
Ai munafinci a gindin keke a wajen ki ake koya.
Wannan dangin munafukai. Mero, Mero lafiya?
Mero? Ya tabawa! Ki ji da ita! Ya tabawa!
Munafuka.
Yar uwanki ne ba tawa ba.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Director.
Babban producer. Wannan sabon
Wannan sabon jiko ne.
To jama'a ku ji, wannan fa sabon jiko ne, sabon production din Alrahuz Films Production mai suna Wani Dare, wanda za a fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. To ni ban ga script din ba.
Wannan shine script ɗin Wani Dare. Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine sabon aikinmu da za mu gabatar wa 'yan kallo a kamfanin Alrahuz Film Production. Ga sabon series ɗinsu mai suna Wani Dare. Insha Allah za mu fara ɗaukar sa nan ba da jimawa ba.
To jama'a kun ji daga bakin producers ɗin Alrahuz Films Productions, Wani Dare, wanda za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Sannan kuma za mu bayyana muku jaruman da wanda za su taka rawa a cikin wannan gagarumin shirin. Kun ga yadda Kishiyata ta zo da sabon salo da sauransu, har mutane na alfahari da shi a Kannywood. To wannan karan Wani Dare shi ma zai zo da wani sabon salo wanda ba ku tsammani insha Allah. To a bani na signing sannan in ji payment. Ko kuma muku na mu je maha.
Ai yawa.
Bari yi signing a jama'a kun gani ko?
To director ya gabatar da signing ɗinsa na karɓar kwangilan sa a matsayinsa na director. Kuma ina ajiye wannan abin zai ciji dalam kuɗin aikinsa.
To jama'a kun gani, Wani Dare insha Allah za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Kun ga na sa hannu ko? To yanzu kuma so nake na ji daram daram dandam.
Za ka ji fa.
Yawwa.
Ai ba wannan.
Yawwa. Kun ga shi ko? Wani Dare coming soon.
Insha Allah.
A presentation of Alrahuz Films Productions.
Ni wallahi gaba ɗaya zaman nan ya ishe ni. So nake in samu kuɗi in fara sana'a.
Sana'a kuma? Amma dai kin san wani abu ko? Wallahi ko me kike yi baba ba zai ɗauki kuɗin shi ya baki da sunan jari ba.
Eh, na san haka, na san ba zai bani ba, amma ina tunanin zan tambayi Ismail.
Ismail.
Wai wai wai, ke yanzu ba kya jin kunya? Ba kya jin kunya faɗan irin wannan maganar?
To mama, ya mutum zai yi? Kina gani ma fa sabulun wanka fa kina gani fa gagaran mu fa yake so yayi a cikin gidan nan.
Na ga alama baki fuskanci halin baba ba. Shi fa baba in gaya miki ko buƙata ta ₦5 kika zo da ita sai ya ce miki bashi da kuɗi. Kin fi kowa sani.
Amma kuma idan buƙatar neman auren shi ya taso zaki ga yayi auren ko?
Ba fa shi da kuɗi, ƙuri kawai yake yi yayi. Babanku sai dai ku yi masa addu'a. Dan babanku ba akan hanya yake ba. Tabbas babanku ba shi da lafiya.
Mama kenan. Kullum muna masa addu'a. Ni wallahi tun ina addu'a amma na daina yi.
A ki ci gaba. Ki ci gaba da addu'a, kar ki daina. Wani lokacin Ubangiji yana jirkintawa bawa karɓan addu'arsa saboda hikimarsa. Kin ji ko? Kar ki daina. Ai addu'an ɗa ga mahaifi baya faɗuwa ƙasa banza. Allah ya muku albarka.
To, zan ci gaba, Allah ya warware.
Amma mama, da kashe kuɗin nan da yake yi wajen aure auren nan da jarin shi ya haɓaka da tuni ya ci gaba wallahi.
Malam, lafiya? Me ya faru?
Ba ki da kirki. Ke ba ki jin magana ta ko? Wannan yaron na gaya miki ba ke ba shi. Shine shi in bai zo ba ke ke ɗaukan kafa ki bi shi ko?
Wallahi baba na daina tun da ka ce min in daina kula shi, na daina kula shi.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Shi bai zo ba shine ke zaki ɗau kafa ki bi shi. Kin zama bita zaizai.
Malam, kai ma fa cewa kai mahasada ne suka gaya maka 'yan sa ido. Kenan ka fi jin maganarsu da tamu? Maganarsu ya fi tasiri akan na iyalanka?
Mutane da kansu, mutanen unguwa su suka gaya mun. To ai aiki na sa su. Aiki na sa su yi min domin ke in dan take ce ma za ki iya sa yaron nan ya shigo ki samu waje ki zauna su yi abin za su yi ya fita ba tare ma da an gaya min yana zuwa ba.
To malam, wanda abanka idan kura tana maganin zawo ta yawa kanta mana. Kai dai ka ce an ɓata maka rai a can waje kana so ka huce akan yarka. Daga an birkita maka lissafi ka samu matsala a ƙwaƙwalwarka shikenan kuma sai ka samu wanda zaka huce akan shi. Me aka yi ma haka?
Kar ki ƙara ce min mahaukaci.
A ni ban ce ma mahaukaci ba, na ce dai mai jirkitaccen ƙwaƙwalwa, lissafin kai na jirkicewa. Gida ka
Sake maimaita yake ni kwakwalwar ta take watsal-watsal.
Alkur'an ka buga min wallahi, ka buga mun ka daɗe.
Ya kafar kokan Allah kafar kokan.
Mere a jikin?
Hajiya, alhamdulillah. Jiki da sauƙi ai.
Magani suka baki?
Eh, sun bani na sha a can sai kuma na gobe.
To Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya yaye maki.
Amin.
Hanne, da ki zauna. Zauna. Wai dan Allah dan Annabi yaushe za ku yi hankali? Lokacin da muke cikin jimami, kuna faɗa kamar ƙananan yara, so kuke ku tona mana asiri ne?
Yaya kama ta ne fa tana munafinci na.
Da Allah can rufe min baki. Duk cikin ku waye ba munafikin ba? To yanzu yau zan gaya muku abin da ba ku sani ba. Tun lokacin da muka san manufarku na ƙin zaman lafiya a gidan nan, shi yasa muka fahimci juna ni da Mero muka zauna lafiya. Mun fahimci juna mu ni da Mero. Shi isa gaba ɗaya muka bar wa kanmu cewa duk lokacin da wata za ta kawo mana munafurci to za mu gwasile ta. Shi isa wannan abin ya sa duk wani munafurci da kuke yi, in dai tsakaninmu ne da ita ne, baya wani tasiri a kanmu saboda mun san komai. Duka duka rayuwar namu nawa ne? Wannan rayuwar nawa take? Har da za ku rinka irin wannan ɗabi'ar. Ni yanzu fatan da nake muku, Ubangiji Allah ya ba ku miji, ku tafi ku je ku yi aure. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku zauna lafiya, ku cire komai a cikin zuciyarku. Yau wai ina Alhaji yake? Ya mutu ya bar mu. Wannan ma bai ishi mutum izina ba. Kana tare da mutum ba shi, nawa duniyar take? Ba komai.
Ba komai. Allah ya ba ku miji na gari.
Mun haɗa kutun gwiwa, musamman ni ɗin nan na yi kutun gwiwa, na shiga na fita.
Ba komai.
Duka Allah bai bani nasara ba.
Allah zai yafe miki insha Allah.
Ku yafe min, a roƙa min kun yi sallah Allah ya gyara min zuciyata.
Insha Allah. Mu dai ni dai na yafe miki.
Sannu Bero. Sannu yar uwa.
Wai yau ma haka ka dawo ba abin da ka riko a hannunka?
To sata kike so in yi?
Kai ma ko menene, ni dai ka kawo min kamar yadda ka ɗau alƙawari zaka ciyar da ni a gidanka.
Zainabu, da Allah da Annabi ki ɗan ƙara haƙuri, saura ƙiris komai ya warware.
Gaskiya na gaji da wannan zancen naka kullum da baya ƙarewa.
Wai ke ya yake son yi da rayuwata? Na fita an ɓata min rai, ban yi cinikin komai ba. Na taho a hanya an bani labari mara daɗi. Na shigo gidana yara sun ɓata min rai. Uwar gida ta bi ni ta sake tulas da ni da ɓacin rai. In shigo ciki kuma wajenki nan ma ba zan samu sauƙi ba. Wai ya kuke so in yi ne?
Ni fa gaskiya na fara zargin wannan taurarin da kake cewa kana amfani da su ba gaskiya ba ne.
Kin ga? Kada ki sake ki yi magana akan fagen da baki san shi ba. Ki bar mana kayan mu kawai za mu iya ɗauka. Da Allah ina zuwa. Amarya, da Allah mu bar wannan maganar. Akwai maganar nake son yi da ke.
Wace magana ce kuma?
Zainabu, so nake ki ɗan ara min kuɗi da Allah in ɗan ƙara jari. In ɗan farfaɗo.
Kuɗi? In ban da abinka ina zan samu kuɗin da zan ranta maka?
To in ban da abinki, ko da a cikin wannan 150,000 da na taɓa baki kafin aure, ai ina ganin ba laifi ba ne in kin ko duka ko kuma 100,000 ma.
Ai a wannan kuɗin ba ko sisi a ciki. Na arawa Nasiru su.
Waye kuma Nasiru?
Tsohon mijina mana.
Tsohon mijinki Nasiru? Wai har bayan da muka yi aure kuna haɗuwa ne?
Ƙwarai kuwa, ɗazu ma sai da muka yi waya da shi.
Sai da kuka yi waya? Amma dai wasa kike?
Wallahi da gaske. Ya ce ma in gaishe ka.
Ki gaishe ni? Anya Zainabu a cikin hayyacin ki kike kuwa?
Bari in gaya maka. Da ni da mijina muna zaune zaman lafiya, zaman soyayya, sai kaddara sai ta zo ta gifta tsakaninmu, ya mun saki uku. Daga ƙarshe kuma muka sasanta tsakaninmu. Ba za a koma ba sai na auri wani. Ana cikin haka sai Allah ya kawo ka cikin rayuwata. Kai ka zo da taka buƙatar, taurarinmu ya zo ɗaya da kai. Ni kuma tawa ina son in aure in koma gidan mijina. Ni ma sai naga kai ne mutumin da zan yi amfani da shi gurin auren kisan wuta. Ka gani da kai mun taimaki juna. Kai ka aure ni saboda taurarinmu ya zo ɗaya. Ni kuma na aure ka saboda ina son in koma gidan mijina.
Eh? Amma ƴar nan baki da mutunci. Akuyanci zaki min? Yanzu tun farko dama ke yaudara ta kike?
A'a, ban yaudare ka ba. Kai ne nan ka yaudari kanka.
Bari ki gani zaki ci ubanki yanzu nan. Sai ta fito min da kuɗi na wallahi. Ina nan ba inda zan yi sai kin fito min da kuɗi na. Wannan rashin mutuncin ni ba zan lamunce shi ba. Ba a min irin wannan abun a zauna lafiya. Ki tambaye wata ta jaki.
Kai haƙuri.
Kinga wanne zaki wanne ke kinga ga lace ga atamfa sannan ga shadda.
Da atamfan nan ka san fa atamfa na kyau.
To kin fi son atamfa kenan? Ba ki son lace? Ni ma dai gaskiya ban fi son lace ɗin ba, na fi son atamfa.
Hello Aunty Bilki. To Allah ya ƙara sauƙi.
Lafiya? Na dai? Waye bai lafiya kuma?
Wai mai rashe ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna.
To mu je mu kai ta asibiti mana. Ina makullin mota ta?
To sun kai ta asibiti tun ɗazu.
Oh. Allah sarki, Allah ya sauke. Wai to me yake damunta ne?
Wai bari ta yi.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari ba? Iri ta yi bari. Lalle wannan ne zai tabbatar min da cewa mai ta gama idda kenan.
Jamilu.
Na? Wallahi tausayinta nake ji.
Na ji me ka faɗa fa.
Wallahi tausayinta ne kama ni.
Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Director.
Babban producer. Wannan sabon
Wannan sabon jiko ne.
To jama'a ku ji, wannan fa sabon jiko ne, sabon production din Alrahuz Films Production mai suna Wani Dare, wanda za a fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. To ni ban ga script din ba.
Wannan shine script ɗin Wani Dare. Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine sabon aikinmu da za mu gabatar wa 'yan kallo a kamfanin Alrahuz Film Production. Ga sabon series ɗinsu mai suna Wani Dare. Insha Allah za mu fara ɗaukar sa nan ba da jimawa ba.
To jama'a kun ji daga bakin producers ɗin Alrahuz Films Productions, Wani Dare, wanda za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Sannan kuma za mu bayyana muku jaruman da wanda za su taka rawa a cikin wannan gagarumin shirin. Kun ga yadda Kishiyata ta zo da sabon salo da sauransu, har mutane na alfahari da shi a Kannywood. To wannan karan Wani Dare shi ma zai zo da wani sabon salo wanda ba ku tsammani insha Allah. To a bani na signing sannan in ji payment. Ko kuma muku na mu je maha.
Ai yawa.
Bari yi signing a jama'a kun gani ko?
To director ya gabatar da signing ɗinsa na karɓar kwangilan sa a matsayinsa na director. Kuma ina ajiye wannan abin zai ci dalam kuɗin aikinsa.
To jama'a kun gani, Wani Dare insha Allah za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Kun ga na sa hannu ko? To yanzu kuma so nake na ji daram daram dandam.
Za ka ji fa.
Yawwa.
Ai ba wannan.
Yawwa. Kun gan shi ko? Wani Dare coming soon.
Insha Allah.
A presentation of Alrahuz Films Productions.